Warahmatullahi wabarakatuh. Akwai sanarwoyi kamar haka. Na farko dai, akwai wasu 'yan uwa da Allah ya saka musu da alkhairi, a lokacin da aka buƙaci taimakawa wannan karatu da ake gabatarwa da ake ɗauka ana kaiwa Sunna TV ana sawa, suka ce sun haɗa kai cewa duk sati za su rinka haɗa kuɗi ₦100, a wata ɗaya za su haɗa 400. Suka ce duk wata za su rinka ba da abin da suka samu, wannan ₦400 ɗin. Suka ce a wannan watan ma sun yi ƙoƙari, wani wata da ya wuce ne, tun watan da ya wuce ne sun haɗa 5,000, sun bayar da shi a takarda. Suna fatan Allah ya taimake su daga wannan 400 ɗin ya ninninka, kuma suna jan hankalin 'yan uwa cewa su ci gaba da ba da addinin Allah gudunmawa a matsayinsu na wanda ba su da shi. Sun yi haƙuri suna ba da ɗan kaɗan ɗin da suke da shi. So takardar ku ta iso, kuma muna muku addu'a Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya karɓi abin da kuka yi don shi ɗin. Sannan ana buƙatar 'yan uwa su taimaka da addu'a ta musamman ga wata baiwa Allah da ba ta da lafiya. Mahaifiyar Malam Ikirma tana cikin wani yanayi marar daɗi. A taimaka mata da addu'a, tana cikin ciwo mai tsanani. Allah ya ba ta lafiya. Muna fatan Allah ya warkar da ita, kuma dukkan marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Akwai waɗanda suka rubuto takarda a nan suna fama da ciwuka da cututtuka, su ma suna buƙatar addu'a, Allah ya ba su lafiya. Kwanaki an yi sanarwa cewa waɗannan 'yan uwa da suke taimaka mana wajen fassarar karatu na kurame, an roƙe su su ba da lokaci a samu wasu matasa da za su koya musu wannan, ba don komai ba saboda ko da in Ramadan ta zo, masallatai da ake yin tafsiri da kuma masallatan Juma'a da ake huɗubobi, idan an same su da yawa a gari a masallatanmu na sunna za su taimaka ƙwarai. An taimaki kuma 'yan uwanmu na kurame. To sun kuma amsa sun ba da dama ɗin, za su buɗe aji ɗaya haka ko biyu in yayi yawa a sati sau biyu, Asabar da Ladi da yamma, za su rinƙa koya wa mutane wannan sign language ɗin. Karatun bai wuce awa ɗaya, awa ɗaya da rabi ba, insha Allahu ta'ala. So wanda yake so sai ya zo ya ba da sunansa da lambar wayarsa a nan ga hukumar masallaci. Su kuma hukumar masallaci sai su ba da takardar ga su malaman da za su yi koyarwar, sai su je su tattauna su tsara yadda za a yi karatun da su malaman kurama. Allah ya ba da ikon yi. So za a ba da takarda a nan, duk wanda yake so zai yake da sha'awa, yana da lokaci, yana so a koya masa, dan da'awa ce, zai taimaka ƙwarai da gaske. Duk taron da aka yi na addini, in dai da kurame, in kana nan kaga za ka iya taimakawa insha Allah. Kuma suna cewa za a iya koya ba tare da wahala ba insha Allah. Wannan yake cewa, malam, menene hukuncin masu zuwa a daga ƙarshe bayan, to ban gane wannan rubutun ba. To akwai dai wata takarda, akwai wani abu da yake makamancin wannan da ake yin sa a wajen mata, wanda muna sanar da ku, ku ji da kyau da babban baki da wasali. Allah ya saka muku da alkhairi, kwaɗayinku da addini da himmarku da ƙoƙarinku. Da yake su matan suna zuwa da yawa, to su ma sai aka samu wasu da suke zuwa suke harka a wurin karatun, sai su zo da sallaya mai yawa su yi ta shimfiɗa, sai su shimfiɗe wurin, sai ake raba wurin. Wasu kuma suna can ba za su zo da wuri ba sai daga ƙarshe, sai a sama musu wurin zama. To wannan ba daidai ba ne, ya saɓa shari'a. Bai kamata ba wata ta zo ta shimfiɗe wuri ta hana wacce ta zo da wuri zama don ta ba wa ƙawarta ko ta ba wa wata mata saboda tana da matsayi. Akwai iyaye dattawa da suna zuwa daga nesa, akwai mata da suke zuwa daga nesa, ni na sani daga nesa, ba nan unguwar ba, wasu sai sun hau mota ɗaya biyu ma suna zuwa. Bai kamata ba, ko don girmama baƙo, ai bai kamata mutum ya yi sammako ya zo ya tarar da ku kuma 'yan unguwa kun zo kun shimfiɗe wurin kun hana kowa zama sai ku ba. Gaskiya ba daidai ba ne. So daga yau mun kafa doka, Kar a sake shimfiɗa wata sallaya ga wani, kowaye shi, kowace ce ita. Wanda yake son ya zo karatu ya zo da wuri. Duk wacce ta zo da wuri ta zauna inda ta samu, shikenan. A yi haƙuri a haka, kada a zo a shiga kuma abin da zai shiga fushin Allah, ana cutar da wasu. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya gyara mana halinmu. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam. Da Allah malam, ya ake yin sujudu shukur? Sujudu shukur ita ce wata sujada da ake yi ta nuna wa Allah godiya yayin da aka baka labarin wani abin farin ciki da isa me ka. Kawai ba ta da buƙatar alwala, ba ta da buƙatar tsarki, ba ta buƙatar komai. Kawai da an gaya maka, kawai ka kafa goshinka a ƙasa ka yi wa Allah godiya. Kamar ana baka labari cewa ka ai bana an biya maka kujerar Makka, take karkace komai, kawai ka faɗi ƙasa, ka kafa goshinka a ƙasa. Ko ka kalli gabar ko ba kalli gabar ba, ta yi sujjada ce, kana nuna wa Allah godiya. Haka ake yi. Malamai sun yi ta saɓani wace addu'a za a yi. Wasu sun ce a cewa Allah alhamdulillah, wasu sun ce sajada waje lillazi khalaqa wa sawwara wa shaqqa sam'ahu wa basarahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wasu kuma suka ce ma shiru kawai ake yi, kawai ka goga goshinka a ƙasa don nuna wa Allah godiya akan abin da ya maka. Wannan kuma ya ce, akram kallahu, wani mutum ne ɓarawo ya hauro masa gida a matsayin ɓarawo, sai shi kuma mai gidan ya yi kansa kawai sai ya kashe shi. Yaya hukuncin wannan? Ya yi kisan kai mana. Dama cewa kai ɓarawo ne ya shigo masa gida da makami zai kashe shi, sai shi ma ya yi ƙoƙarin kare kansa sai ya kashe ɓarawon, to babu komai a kansa. Amma wataƙila ɓarawon nan da ya shigo gidan nan akuya zai sata, me har za ka kashe shi? Wataƙila babur ɗinka zai sace, me na kashe shi? Kashe ɓarawo ba hujja ba ne, ba dalili ba ne don mutum ya zo gidanka kashe shi. Amma duk ɓarawon da ya zo gidanka da makami, ya zo gidanka da adda, ya zo gidanka da bindiga, ya yi maka barazanar ko ka bashi ko ya kashe ka, ka yi wajen ƙoƙarin kare kanka kai ma ka buge shi, to ka kashe banza. Ka tukuikuya shi kurin, ka sa yara su ja shi su kai bayan badala su jefar da shi. Ba ka da laifi a wajen Allah, dan shi ma in ya samu dama kashe ka zai yi. Duk wanda ya zo zai kashe ka a gidanka, sai ka zo kare kanka ka rama ka kashe shi, ka kashe banza, ka kashe iska. Amma ɓarawon da bai zo yi threatening ɗinka zai kashe ka ba, ko wataƙila ma bai zo da makami ba, kawai sai ka je ka kashe shi, to wannan kuma ka yi kisan kai, kuma hukuncin kisan kai ne a kanka. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye, ko ba ka ba? Kamar masu kashe ɗan sane ne a yi. Tun ɓarawo a kasuwa ya yi sane, kawai a kashe shi ko a ƙona shi, wannan ba daidai ba ne. A laifin an ɗan ladabtar da shi don kar ya ƙara. Amma kisa, a'a. Sai dai in mai makami ne mai kashe mutane. Akwai 'yan fashi da makami, barayi ne, 'yan fashi da makami ne, kashe mutane suke yi, su kashe mutum su ɗauki kuɗinsa. To wannan ba laifi ba ne don an kashe su. Kamar wani abun kunya da aka yi a garin nan, muna fatan Allah ya tona asirin waɗanda suka yi. Kwanan nan aka yi wannan abun, wani bawan Allah barayi suka shiga masa gida, yana ta waya kamar yadda ake ba da labari wa maƙotansa duka. Yana waya yana cewa ga barayi sun zo masa, ba su ƙariso ba. Ya buga wa 'yan sanda waya da suke kusa da shi, suna ga sunan zuwa, ga sunan zuwa, ga sunan zuwa, ba su zo ba. Yana za su shigo, za su shigo, har sai da suka shigo, suka karɓi abin da suka karɓa kuma suka kashe shi. A garin nan aka yi wannan kwanan nan, kwana-kwanan nan, bai wuce sati ɗaya ba ko kwana 10. Kuma ya nemi agaji, ya nemi taimako, duk abin da zai yayi ihu, ya ihu. Wani makocinsa an ce ya fito, suka fatattake shi da bindiga. Iya rashin mutunci, ku shiga gidan mutum ku karɓi kuɗinsa kuma ku kashe shi. To kaga irin wannan barayi dan an kashe su a unguwa an yi daidai, saboda su ma zuwa suke su kashe mutane. Kuma shi yasa muke gaya mutane, duk mutumin da ya san yana da dukiyar da har wani zai zo ya haura masa gida ya kashe shi ya karɓi dukiya, ya kamata ya tanadi bindigarsa mai kyau. Ƙwarai da gaske, gwamnati tana ba da bindiga mai lasin aiko ana yi. Ka je ka bi hanyar da gwamnati ke bayarwa a yi lasin, Samu bindigar ka mai lafiya ka ajiye a gida, ka rinka sabis ɗinta lokaci lokaci. Kwarai da gaske, duk wanda ya zo zai kashe ka, to sai dai kai ko shi. Haka duk wani wanda yake babban mutum ne ko yana da wata kima, yana da wani matsayin da a iya zuwa a ce za a kashe shi a gida, ba laifi ba ne a shari'a ya tanadi makaminsa mai lafiya don ya kare kansa da iyalinsa, ya koya wa matarsa, ya koya wa 'ya'yansa, don in ya ji burburi ya kare kansa. Bara mu zauna haka kawai 'yan iska suna zuwa gida suna kashe mu a banza ba. Dan me zan zo in tara naira miliyan 100, 200, 300, ina da manyan gida, ina da kamfani, ina da kaza, mutum ya zauna bai da bindiga a gida? Wallahi kuskure ne. Ba wani magana ɓoye ɓoye fa, ba wani magana ɓoye. Ku tanadi bindiga mai lafiya mai rijista. Kwarai da gaske, ba gwamnati tana ba da bindiga mai rijista ba? Ana yin rijista, ya halatta a gwamnatance. Mu ba mu ba da goyon bayan mutum ya je tanadi makamin da bai da rijista ba, amma mai rijista ka tanada. In tafiya za ka yi, ka rataye kayarka a mota ka tafi da ita, da ka ji biri-biri ka aika mutum ita. Kwarai da gaske. Wallahi akwai abun ciwo, wannan mutuwar da aka yi abun tausayi ba daɗi. Haka kwanan nan a nan Fanshekara aka yi wannan abun. Wasu kawai suka je gidan wani mutum, suka fito da shi daga gida, suka yi ta dukansa, suka kashe shi. Bayan sun kashe shi malam, suka fasa shi. Bayan sun fasa, suka sa mai fetur suka ƙone shi. A nan Fanshekara aka yi wannan abun. Wallahi ko wata ɗaya bai ba, dan uwa ne ma mun san shi. Haka kawai a ta bin mutane gida ana ta kashe su. Kuma ya kamata jami'an tsaro kuma ku rinka lakcawa masu kuɗin nan da masu 'yan siyasa da sarakuna da masu waɗanda duk suke da matsayi. Ku rinka musu lacca, ku nuna musu ga yanda ya kamata a yi, tunda suna da hakki a matsayinsu na 'yan ƙasa su kare kansu. Amma dan me dan na zama mai kuɗi kawai sai a je gida a yanka ni, a kashe ni, a ɗebe kuɗi na? Akwai wanda aka yi a ƙasar nan, aka zo aka je aka karɓi kuɗinsa, aka ɗaure shi yana kallo, aka yi zina da matarsa a gabansa, aka ɗebo 'ya'yansa 'yan mata aka yi zina da su, kuma bayan sun gama suka harbe shi. Ko ba su harbe shi ma, bakin ciki zai kashe shi ai. To dan me yasa mutum zai zo yana abu na? Kamar yadda muka faɗa ne a kasuwan nan, waɗannan manya-manyan kasuwannin da suke da kuɗaɗe miliyoyi, ko Kantin Kwari ko Singa ko Sabon Gari, dan me za a zo a tara wannan miliyoyin kuɗi kawai sai a bari 'yan fashi da makami da rana su shigo su buɗe kasuwa, su kori kowa, su ɗebe buhunan kuɗi ana kallon su? Haka wata shekara aka yi a Wafa, ana kallo barayi da bindiga kawai a mota suka zo suka kori kowa, suka ɗebi kuɗi, suka shiga suka ɗebi daloli. Dan me yasa ita kasuwar ba za ta yi ƙungiya ta tanadi makami da rijista ba, saboda duk wanda ya zo su ɗauke shi? Wallahi kuskure ne ku tara miliyoyin kuɗi ba ku kare kanku ba, tunda ƙasar ga yanda take. Kawai mu bar 'yan iska suna ɗauko makamai suna ta kashe mutane kawai a banza. Tunda gwamnati ta ba da dama sai ka yi amfani da ita, amma ƙauyanci ne wannan. Allah ya ganar da mu. Kun iya tara kuɗin amma ba ku iya yadda za ku kare kuɗin ba. Wai wannan ya ce wai me da Allah karam kallah, me hukuncin wanda ya yi niyya a cikin zuciyarsa zai wani abu sai ya fasa? Shikenan mana, ya yi niyya ya fasa. Wai wannan yana tambaya me hukuncin kiwon tattabara? Kuna mamaki, haka ne mana. Me yasa yayi wannan tambayar? Saboda na farko suna zuwa su je su ciwo abin da ba a halatta musu ba, kuma suna yawo su je su shiga gidan mutane su yi barna, ko su je wani wuri su yi ta kashi, ko kuma wasu su zo su tare a gidan wani. Yanzu tattabarun da ba naka ba, in Allah ya sa kana da 'yan matan tattabaru, sai ta tara maka tattabaru 50 ma a gida. Na farko dai ya halatta a yi kiwon su, amma a kiyaye ka'ida na shari'a, a tabbatar ba za su je su ci abincin wani mana haram. Kwarai da gaske, in za a iya kiyayewa a haka sai a yi. Kuma a sa su a keji mana a rufe su, ko sai a sa su a keji a rufe su, in sun girma a ɗauka a je a abin nan ɗinsu, a je a yanka a sayar. Wannan ya ce Allah ƙara wa malam lafiya da imani, ina tambaya akan mutumin da yake aikin gwamnati, amma yana aikin gwamnati yana yin wani aikin da ba shi aka ɗauke shi don shi ba. To shin idan ya yi wannan aikin kuma ya nemi a biya shi ladan aikin, yana laifi? Ba da laifi. An ɗauke ka a wani ofis don aiki kaza, sai kuma aka zo aka sa ka wani aikin kaza, ba laifi, za ka iya demanding ka nemi a biya ka wannan aikin da kai, tunda ba shi aka ɗauke ka ba. Ko a jami'o'i ma ana yin wannan. An ɗauki mutum lecturer ne a department na kaza, ko ba ka bane, yana department na English misali, yana lecturer da shi aka ba shi offer.
To kuma sai aka nemi aransa a department na Islamic studies, zai ɗauki yin Islamic studies, watakila English ko wani abu makamancin wannan. To idan ya je wannan aikin, kaga wannan ba shine primary assignment ɗinsa ba, wani abu ne aka ƙara masa, duk da a gida ɗaya ne, wuri ɗaya ne, to sai an biya shi wannan aikin, kuma in ya karɓa ya ci halal. So in mutum yana aikin gwamnati, ba wannan aikin aka ɗauke shi ba, aka ɗora masa wani aiki don ya nemi a biya shi kuma aka biya shi, ya karɓi albashi guda biyu kenan, ana biyan sa can, ana biyan sa can, bai saba wa Allah ba, saboda ba dan shi aka ɗauke shi, wannan wani aiki ne na daban, kuma da sanin ma'aikatar da ta aiki ɗauke shi ɗin, da saninta ya je wancan aikin, ko ma ita ta sa shi. Ya halatta mutum ya yi tawassuli da manzan Allah, ya halatta mutum ya yi tawassuli da son manzan Allah, da ƙaunan manzan Allah, amma ba wai mutum ya ce dan manzan Allah Allah ya masa kaza ba, saboda shi tawassuli wani aiki ne da ake so ka gabatar da shi naka, sannan sai ka ɗora shi a matsayin tsani da za ka ainihin mai yi amfani da shi Allah biya maka wata buƙatarka. To cewa da kai dan manzan Allah, kaga kai baka da wani ƙoƙarin da kai na mayar da manzan Allah ya zama manzan Allah ai, kuma ba wani abu kai masa ba, ko baka ba ne, amma son manzan Allah ibada ne. So idan ka ce dan ƙaunar da kake manzan Allah Allah ya maka kaza, wannan ba laifi. Wai me hukuncin wasu yara ne mahaifinsu ya musu wasiya, ya bar musu wasiya kafin ya mutu, ya jaddada musu cewa dan Allah yana so idan ya musu in ya musu in ya mutu a yi masa kaza, a yi masa kaza. Bayan ya mutu kawai suka ce ba za su yi ba, sun ce ba za su yi abin da uban yake so ba. Idan wannan wasiya da uban ya bayar ba na saban Allah ba ne, kuma idan wasiyar da ya bayar ba ya bayar sama da 1/3 dukiyarsa ba, suka yi haka, to sun saba wa Allah kuma sun zama 'ya'yan da ba 'ya'yan kirki ba. Akwai abin tausayi ƙwarai da gaske, babanku zai mutu ya kira ku ya muku wasiya ya ce ga abin da yake so a yi masa. Bayan ya mutu ku yi ƙememe, ku ƙi yadda, ku ƙi ku yi wannan wasiyar, kuma ba saban Allah ba ne wasiyar, kuma ba dukiyar ku za a cinye ba ta gado. To wannan ba daidai ba ne, kuskure ne kuma butulci ne, kuma ku shirya kuma 'ya'yanku sai sun muku. Ku shirya wanda ma tun yanzu ku aikata wannan wasiyar. Mutum yana da dama idan ya mutu ya bar naira miliyan 30, ya ce wa 'ya'yansa a je a yi masa aikin Allah, a gina masa masallaci ko makaranta da miliyan 10. Miliyan 10 nan hakkinsa ne, 1/3 dukiyarsa, ya halatta ya sa a yi masa a matsayin wasiya. Amma da zai ce a yi da miliyan 15, to nan bayi da hakki, sai su yi mai na miliyan 10, miliyan 5 ɗin kuma su mai da ita cikin gado. So idan har iyayenku sun ce ku yi musu wani abu da suke so, to ya halatta ku yi musu wannan in dai ba sabon Allah ba ne. Kuma shine abin da kullum muke faɗa muke maimaitawa. Ana samun 'ya'yan da suna da karan tsaye akan iyayensu, mutum ubansa ya mutu ya ce wani abu wai bare yi ba. Wannan abin bai da daɗin ji wallahi. Wannan ya ce da Allah malam, ya halatta mutum ya sa wani abu na ayar Allah da sunan kafi a gidansa saboda wato ya kafe gidansa? Allah ya ƙara malam lafiya. A'a, annabi ya koya mana abin da ake yi in za ka rufe gidanka ka yi bismillah, ka rinka karatun alkur'ani a gidanka, Allah zai baka kariya. Amma ba a ce ka yi guru ko laya ka rataye a ƙofar gidanka ba. Wannan baya cikin abin da shari'a ta karantar da mu. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam da Allah muna buƙatar addu'a, a taya mu da addu'a da roƙon Allah, Allah ya ba mu sa'a akan jarrabawar JAMB da za mu yi. To Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa ku dace, Allah ya sa ku rubuta a daidai. Wannan bawan Allah yake cewa malam Allah ya ƙara maka lafiya da imani. Malam, na yi ƙoƙarin na hana wani bawan Allah wanda muke aiki da shi, na yi ƙoƙarin na hana shi yin duba. Wai sai ya ce ai daga bugun hisabi da lissafin ramli duba ya samo asali. Wato yana so ya ce kamar wai yana da asali a addini. Ya ce ni kuma na ce masa dukkaninsu ba su da asali tunda madubinmu annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Shi kuma ya ce min wai ai hadisi ya samo daga littafin Riyadu, ya samo daga Riyadu Salihina. Dan Allah malam ya abin yake? Ƙarya yake maka. Ba wani magana duba a cikin Riyadu Salihina. Duba bukanci ne, duba tsafi ne, duba haramun ne. Shi yasa manzon Allah ma ya faɗa ya ce ko zuwa wurin mai duba kai sallar ka ta kwana 40 ma babu. Wani hisabi, wani ramli, wani wane ne wane ne, ya mutum zai zo yana duba wai ya ce wai In banda ma mutane ma suna wasa da ilimi, a ina a Riyadu Salihina aka ce a yi? A ina? Kawai mutum wai sai ya yanke magana ya ce ma a littafi kaza, ya je kawo maka hadisin mana. Da ma hadisin ka ɗauko ka kawo mana, ka ce mana lamba kaza na kaza a babi kaza da ya ce kaza shine da ya fi. Kai kuma dan me za ka yadda ya gaya maka yadda? Ka gaya masa ma in ya mutu wallahi wuta zai shiga. Duk ɗan duba in ya mutu bai tuba wallahi ɗan wuta ne, wannan ba ma shakka, ko shakka babu. Da mai tsafi da mai duba da boka dukansu waɗannan mushrikai ne, kuma mutuwarsu mutuwar wuta in dai ba su tuba ba. Bai halatta a bi su sallah ba ko su ne limaman unguwa. Bai halatta ba in sun yanka a ci yankan, ko su ne masu yanka a kwata a mahauta. A kiyaye wannan. Tambaya ta ƙarshe, wata yarinya ce ta rubuto, ta ce malam Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana. Ce ni na kasance yarinya ce mace mai shekara 17. Malam na kasance ina kare mutuncin kaina daidai gwargwado. Hakan yasa duk saurayin da ya zo min da wata magana ta banza ko zantuttuka marasa amfani waɗanda suka saba wa addinin musulunci, sai na kore shi, na ce ni ba zan yi wannan harka tare da shi ba. A je a nemi wata, ni dai ba da ni za a yi wannan abun ba. Amma Allah ya jarrabe ta, wani lokacin maza sukan zo su neme ta da wani abu mara kyau, sai ta kore su. Ta ce ganin hakan ya sa mahaifiyata take cewa ni ba da farin jini, duk saurayin da ya zo gurina sai ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba. Hakan ya sa mahaifiyata ta kama bin malamai bokaye waɗanda ba su dace ba, wai tana nema mun maganin farin jini. Ta ce ni kuma na san babu kyau zuwa wurin waɗannan malamai, saboda haka idan ta bani maganin sai na zubar, ba na sha. Nakan yi hakan ba ta sani ba. To daga baya sai ta gane ba na shan wannan magani da take karɓowa a wajen bokaye. Sai ranta ya ɓaci, sai ta yi fushi da ni. Kuma dama tana da wani ciwon ƙwaƙwalwa wanda ta same shi ne tun lokacin da take goyona ina yarinya. Ta ce a duk lokacin da na yi irin wannan abin na zubar da maganin ban sha ba, sai wannan ciwo sai ya tashi. Kuma idan ya tashi kwata-kwata ba ta son ganina a kusa da ita. Kuma yanzu dai ta ce ni ne nake sa ta a cikin wannan yanayi a rayuwarta. Ta dage sai na sha wannan magani na bokaye na farin jini. Ta ce ni kuma malam ba zan taɓa shan wannan magani ba saboda haramcin shansa. Malam, da wannan ne nake neman mafita da kuma neman addu'a daga al'ummar musulmi. Allah ya daidaita tsakanina da mahaifiyata ya kuma bani miji na gari wanda zai riƙe ni tsakani da Allah. To kun ji, wani lokacin shine kaga in yara 'yan matan nan sun fahimci addini suna samun 'yan matsaloli a wajen iyayensu. Bisa kullum idan an fahimci addini a yi ƙoƙari a rinka fahimtar da iyaye. Wannan yarinya tana cikin wani yanayi, kun ga dai ta yi wa uwarta biyayya ta faɗa cikin fushin Allah, kuma ba lallai ba ne a samu biyan buƙata. Na farko ita uwar ta halaka, ita ma kuma ta zo ta bi layin halaka. To idan kuma bata yi mata biyayya ba, ta jefa uwar cikin matsala da damuwa. Muna fatan Allah ya daidaita ki da mahaifiyarki, kuma lallai ki tsaya tsayin daka, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a yin da'a ga wani abun halitta wajen sabawa Allah. Bai kamata ki mata da'a akan bin bokaye ba, ko ta baki magani na boka. Ki san dai dabarar da zaki ki ce mata a canja wani malamin, ki samu wani malami na sunna ki haɗa ta da shi ya bata addu'o'i ta kawo miki ki rinƙa yi. Ki ci gaba da yi mata wa'azi, ki ci gaba da neman wata wanda za ta iya fahimtar ta ba ke ba, ta nuna mata wannan abin da take kai ba daidai ba ne, kuskure ne. Ki ci gaba da roƙon Allah da addu'a cikin sujada, Allah ya daidaita ki da ita. Ku kuma yan uwa, ni ina ba da shawara. Kun ga wannan zaman namu da wannan haɗuwar tamu, irin wannan matsaloli in sun faru fa ya kamata mu ƙoƙarin warware su gaskiya. Yanzu wannan yarinya ce ƙarama, shekara 17 ko 20 bata kai ba, take da wannan basirar da wannan tunanin.
Kuma Allah ya jarrabe ta. Me ya jawo wannan? Saboda rashin mijin da za ta aura. Su kuma iyayenmu Hausa Fulani suna da damuwar 'ya'yansu in dai sun ɗan tasa sun girma su yi me? Su aurar da su. Da shekara 17 ɗin nan, masha Allah tabarakallah, ka iya cewa dai ai da ɗan saura ko 20 ma bata kai ba, amma uwar tana da kyakkyawan niyyar ta aurar da 'yar. So me yasa a wannan taron namu ba za mu yi ƙoƙari mu kuɓutar da yarinyar nan daga wannan damuwar ba? Idan muka yi haka, ai wannan majalisi duk wanda ya ƙara kabbara sai na nuna shi na ce shi ne. Wannan duk samari ne a nan layin ko gaba ɗayansu mabukata ne ga su nan. So magana ta gaskiya, ni dai ban ji daɗin wannan takarda ba, na tausaya wa yarinyar nan matuƙa. Kun ga abin da ta faɗa, ku taimaka mata da addu'a Allah ya daidaita ta da mahaifiyarta, kuma Allah ya ba ta miji na ƙwarai da zai riƙe ta tsakani da Allah. So daga nan nake faɗa cewa bayan addu'a da za mu yi mata, don Allah idan akwai wanda yake ya amintu da kansa shine kirki ne kuma yana da buƙatar aure saboda Allah, to da Allah ya zo ya samu dattawan nan na masallacin nan, ga ɗan uwa Malam Ikirima nan a haɗa da shi, a yi ƙoƙarin mu nemi yarinyar nan, sai mu sa su dattawan masallacin su nemi gidansu, a bincika a ga wace ce a asirce, sai mu haɗa su aure. Kuma insha Allah za mu ba da taimako a nan masallacin da za a yi aure insha Allah.